Bambancin tsakanin daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da darajar wasu wanda ba annabawa ba. Sannan kuma mu'jiza ta mafificin azumi da waninsa, ma'ana azumin da ya fi lada da ya fi daraja da waninsa. Hadisin zai nuna mana bambancin azumin da ya fi inna nafila ne ya kamata ka yi kwana ɗaya ka sha kwana ɗaya ka yi ka sha ka yi azumi wuni, ma'ana ka sha wuni ɗaya. To wannan kenan. To wannan kuma yana nuna mana shi azumi ibada ne wanda yake neman ƙarfi, saboda idan ya ɗauki wannan zai iya tsufa, ba zai iya yin sa ba. To sannan akwai wata ruwaya ma da ya zo da ya girma ya ce da ya sani da ya ɗauki sabina da sallama ya bashi, don shi kan daga baya yana yin haka ne. Ɓangaren wasu ɓangaren Malikiya da Shafiya suka ce babu laifi in dai mutum zai sha ranar sallah, ranar sallan azumi da ranar sallan layya. Amma duka wannan tunda annabi ne ya hana, to ka ɗauki irin abun da zaka iya kawai. To wannan shine. Wa an Abdullahi ibn Amr ibn As radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa inna ahabba siyami ila Allah siyamu Dauda. Ka gani kenan. Annabi sallallahu alaihi cewa azumin da yafi soyuwa wajen Allah, inda wajen Allah ne ba wajen wani Allah ba, to azumin Annabi Dauda. Shi da yake yayi azumi yau ya sha gobe, yayi azumi yau ya sha gobe, haka haka din ya rayu. To in zaka iya kai haka, in ba zaka iya ba kowace wata kai kwana uku. In ba za ka iya ba kai azumin Litinin da Alhamis. In ba za ka iya ba a wata kai ko sau ɗaya. To haka kenan. Ga cewa habba wa habba salata ila Allah salatu Dauda, sallan da yafi soyayya wajen Allah ma inda na nafila ne baka masa Allah Annabi Dauda. Yadda yake yi, kana yanamu nisful laila, yana yin baccin sa ne rabin dare, yana raba dare biyu. Sannan idan ya haka wa yaqumu sulusahu, sannan zai tashi nafila sulusin dare, zai raba dare kashi uku. Sannan wa yanamu, zai bacci kuma sulusuhu, wato ɗaya bisa shida. Haka yake yi. Ma'ana idan ya tashi tsakiyar daren, to zai raba wannan rabin kashi uku, zai nafila sulusinsa. Idan ya nafila sulusu kuma zai nemi sulusu kuma na ƙarshe sai ya yi bacci. Ina fata ana fahimta. To amma a taƙaice kai ka zaba yadda za ka yi. Idan ƙarshen daren za ka tashi, sai ka tashi ƙarshen daren gaba ɗaya. To annabi yana nuna mana ne irin sallarsa da Allah yake so din. In za ka iya kwaikwaya ka kwaikwaya, in ba za ka iya ba kuma to sai ka bari ƙarfe 4 ka sai ka tashi ka yi ibadarka da za ka yi, ka yi sallar asubanka, sai ka koma bacci. Don wani ya ce zai huta to ba zai samu sallar asuban ba. To da haka shi yasa ma ba buƙatar ka yi nafilan dare ba ka samu sallar asuba ba, gara ba ka yi nafilan ba ka samu sallar asuban yafi, saboda darajar sallar asuba. To ba gwaninta ba ne ka tashi nafila ka rasa sallar asuba, wallahi ba gwaninta ba ne, wannan asara ce. Don ita sallar asuba daban take, tana daga cikin sallan mada idan kai ta cikin jambi ana ganin ka mutum bai sai cuce ka ba, Allah ya bari. Sallar asuba na daga ciki. Ko magabata da ake kashewa lokacin sahabbai da tabi'ai, masu kisan masu baya suna tambaya wane yayi sallar asuba, ce ya to ba zan taba shi ba, saboda sun san Allah zai rama. To sallar asuba garkuwa ne, kariya ne. Inda kana yawan yin ta, wallahi malam, da yawan mutum ya cuce ka ya wanye lafiya, kar maka ce mai Allah ya isa, ka bar shi. Inda zaka samu sallan jambi da asuba, in rana ya cuce ka, ka bar, kar maka bai Allah ya isa, wallahi ya isa. In kuma ka hada da Allah ya isa, to shi ke dama isasshen ne. To don haka ita sallan asuba a daure a ba da muhimmanci a kanta, wallahi jalabi ne, lakabi ne sosai, lakani ne, sannan kuma kariya ne. To don haka wannan shine kenan. Wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, azumin sa bai gushe ba, yana azumi wuni sannan kuma ya sha wuni ɗaya. To don haka wannan duka shasa kullum nake nuna mana idan ibada na Allah ne to akwai yadda ake yin ta, ba za a barka kai ibada da ka ba, sai ka samu inda aka zana maka yadda ake. Ku duba yanzu azumin nafila ne, amma ku duba yadda Allah ya tsara ta. Ina fata na fahimta. To don haka Allah ya samu dace. Ana bi wata radiyallahu anhu qala, ya ce awsani khalili bi thalathin. Abubakar ya ce khalili badaɗe na, don khalil ya fi hamim ya fi sadiq. A wajen abokanai kala uku ne. Akwai hamim, hamim ɗin nan abokinka ne, dan uwanka ne, shine hamim. Akwai sadiq, sadiq ɗin nan abokinka ne ba dan uwanka ba ne. To kanka shine khalil. Shi khalil ba abun da yake raba ku sai makwanci, duk wani abun ka ba abun da bai sani ba. To mataki hawa hawa uku ne.
To shi yasa wajen annabawa ma gaba ɗaya, Annabi Ibrahim Allah ya ce Allah ya rige shi khalil. Amma da sallallahu yake cewa ni ma Allah ya rige ni khalil kamar yadda Allah ya rige Annabi Ibrahim khalil, don shi ne mataki na ƙololuwa wajen soyayya. To don haka shine ya ce a cikin sahabbai akwai khalilin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Hurairah yana daga ciki, ina ga su bakwai na Abu Hurairah yana daga cikin su. Inda Annabi lokacin zai ce maka kai khalil ne, to ka kai makura wajensa, makura kenan. To don haka haka nan wajen amintaka, inda ka kai khalil to magana ya kare. To don haka to shine kenan. To yace ausani khalili, dalilin saboda ya zama khalili badaɗinsa ba sa rabuwa, Annabi ya masa wasiya da abu uku kar ya bari. To za ga idan kuwa mutum mutumin ka ne, kankaɗinka ne, to akwai wani abun da zaka keɓe shi ka gaya masa wanda baka gaya wasu ba. Ko wajen ibada ne, wajen karuwa, ya ce to wani ka riƙe abu kaza zaka karu. To akwai iri wannan. To shine ya ce siyami salasati ayyamin min kulli sharin, ya ce Annabi ya min wasiya, ya min gargaɗi da wannan, ma'ana kada in bari in azumi kowane wata kwana uku, sannan wa raqatan duha, sannan kuma da raka'a guda biyu na walaha. Saboda ita masallar walaha ita ma bom ce, ita ma bindiga ce mai zaman kanta. Duk mai yin ta, duk mai yin sallan wala in ya dawwama, wallahi malam mutum bai sai cuce ka Allah ya bari ba, shi ma yana daga ciki. Akwai ruwayan da ya zo aka samu saɓani a kanta, idan sallama ke cewa Allah da kansa yake cewa ya Ibnu Adam irkali arba'a raka'atin, kamin nafila raka'a huɗu fi awwalin nahari, a farkon wuni, a fika akhira wuni kuma sai in isar maka a ƙarshen wunin gaba ɗaya. Idan aka duba Sunan Abi Dauda, amma a duba sharha na Aunul Ma'bud, don shi ya fi kawo bayani wadatacce a gurin. Shi ka ya tafi direct sallan asuba ne da raka guda biyu na wala, haka ya tafi. In kai sallan asuba raka biyu kaga dama kariya ce, in ka zo kai sallan wala raka biyu to ka gama kenan. In da zaka dawo kana yin su, wa billahi la ilaha illa malam, duk wanda ya cuce ka ba zai gama da duniya lafiya ba, kowa ya shi. Ba sai ka mai ado ba, ka gama addu'ar ka. Wasu ba suka ce a'a, rakatul fijiri ne sannan da raka'an walaha. To suka ce aka ce awwalu nahari, farkon yini, suka ce to in yi asalatu ai gurin ya gama shiga, ai ya gama shiga. To amma inda aka fi rinjaye din sallan asuba ne da walaha raka'a biyu kacal. To shi yasa malamai suka ce duk wanda yake son kariya a rayuwarsa, kariya, to har in baka samu jam'i sallan asuba ba, to kar wala hakan ta wuce ka. Karanci raka'a biyu malam, wallahi in zaka dawo ma wannan salloli guda biyu to ta kare. Wani sahabi ya ce abunda Allah ya kare su da sharrin Yahudawa a zamanin su walaha ne, walaha, walaha fa raka'a biyu. Muku yanzu sai dattawa suke yi. Ku duba kuma dattawa an suna gama da duniya lafiya ai. Dattawa suke yi a wannan kan sallan tsoffi ne. To tsoffi sun san abin da suke yi, ina fata na fahimta. To duk wanda zai rige wa'annan salloli guda biyu asuba cikin jam'i, to na rantsa ma da Allah mutum kan bai sai gama da kai ya zama lafiya ba. Sannan duk wanda zai yi nafilan wala karanci raka'a biyu, to malam duk macuci kafi karfinsa. In ya cuci ka kuma malam kar ka yi sauri, ka bar wa Allah ka gari. To don haka, to don Allah mu rigi wa'annan ababen. To shine ce Annabi ne masa wasiya da walaha raka'a biyu. Sannan ya ce wa an uti da qabla an anama, sannan kuma in yi witiri kafin in yi bacci. Kuma sallah witiri ta da daraja, don Annabi sallallahu alaihi cewa inna Allaha witru yuhibbul witra, Allah shi kadai ne yana son abu ɗaya, shi da sallah raka'a ɗaya. Anu mabu suka ce daraja da dan adam da yake in yi sallan witiri raka'a ɗaya, farko yana nuna yana ya ƙara jaddada girman Allah, Allah ɗaya ne. Tun da ka shaida Allah ɗaya kuma to Allah ba abun da ba zai iya ma ba. To shi yasa ce witiri ƙwaya ɗayan nan kar ka barci. Shi yasa ma malamai fuka suka kawo idan zaka yi sallan asuba baka samu rakatul alfijiri ba, ga alfijiri ya kai, to za a yi sallan asuba, yi witirin ɗaya kawai kai sallan asuba ya fi maka akan kai rakatul alfijiri kuma ɗayan, saboda ka yadda Allah ɗayan ne ka yi shi, to ba kariyar da Allah ba zai ma ba. To nan masu malai suka ce ba mai witiri a gabayansa sai dai ga bayanka. Ka duba fa duka wa'annan malai sun yi bayani a kansa, amma da yamma muna shafa muna mantawa, amma za mu iya mu riƙe waya kam har kusa da asuba. Lokacin da ake firikol, lokacin muna nan ƙauyawan waya ko firikol, 12 dare mutum zashi yana magana ko da budurwarsa ko da wani 12 dare, amma ba zai yi nafila ba lokacin firikol, ko ba haka ba ne?
Ko ba ga wani an yi wannan yayin ai. To da ka Allah ya sa a dace. To da ka gafiri anan. To da haka don Allah wa'annan ababen da kake gani kankan ne. To shi yasa idan ka zama mutumin kirki wajen yi wa Allah biyayya, to ka gama komai fa. Hadisi da sarki cewa ifazillah ya faska kake addinin Allah, Allah zai kare ka. An kace kare har da zuriyarka fa. Wallahi ma in ka riƙe addini har da zuriyarka gaba ɗaya Allah zai kare, ba iya kadai ba, ba kai kadai ba. Ifazillah ya faska da annabi ce in kake addini Allah zai kare ka har da zuriyar gaba ɗaya. Sannan sai suka kafa hujja da suratul kafir nan inda Allah ke cewa kana abukum masaliyan nan. Iyayen wannan mutanen da Allah ya kare dukiyarsu na tattabagunnen su saboda kakansu mutumin kirki ne. Zuriya mutum ne, zuriya ɗan ba kenan. To don haka inda kike yi wa Allah addinin sa, to wallahi malam basira da Allah zai ba wa ƴaƴanka ma daban ne, daban ne. Saboda me? Shungullan da kake yi na da'a, na biyayya, na sauran abubuwan, to gaba ɗaya Allah zai kare tsotson gaba ɗaya. To don haka Allah ya samu dace. Sa'id ibn Musayyib ya gaya wa ɗansa fa, yace uridu an azida, ina so ni in ƙara kyawawan ayyuka na saboda Allah ya kare kai. Ce a yaya kuma kana sallah ne Allah zai kare? Yace to a baka ji abin da Allah ya faɗa Qur'ani ba, wa kana abukuma salihah, baban su mutumin kirki ne. To in na zama na kirki kai Allah zai kare ka. Ka duba fa wannan tabi'ai suke gaya wa 'ya'yansu ba. To don haka ya kamata mu iyaye mu zamanto iyaye na gari, muna bautawa Allah. Wallahi bautan duk wannan rigiman da muke samu da yaran mu kaza kaza, in dai muka gyara to wallahi Allah zai gyara su. To don haka Allah ya gyara mana zuriyar mu. To don haka shine kenan yace in da yi azumi kwana uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa Abu Hurairah wasiya akan saboda badaɗin sa. To don haka mu ma ya gaya mana likin ne inda halin bai azumi, in babu kuma to raqatul fijri na duha mun ji darajar saka da ya wuce mu. Sannan mun ji darajar witiri, kar mu yi bacci ba mu yi witiri ba. In sallar asuba ta zo ba kai raqatul fijri ba, kai witiri din yafi akan kai raqatul fijri. Allah ya samu dace. Ana biya radiyallahu anhu kala yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yana cewa la yasumanna ahadukum yawmal jumu'ati, kadai ku yayi azumi ranar juma'a kadai kadai dai yi shi, illa an yasuma yawman qabla wa ba'da, sai zai azumi kafin sa ko kuma bayan sa. Karka don kaji an ce maka ranar juma'a idin talakawa ne, darajar juma'a, ka ce to kai kan kullun juma'a juma'a zaka karka ya annabi ya hana. Ina fata na fahimta. Idan wani malami ne ya baka fa'ida ko kana son wani abu ya ce to sai kai azumi ranar juma'a, ka ɗauka kaman ko akan abun ƙure ne ya ɗora ka akan sa, duk wannan dubara ce. Ina fata na fahimta. Akwai yan dubara ya ce maka to in kai azumi ranar juma'a zan maka aiki kaza, zan maka aiki kaza, komai zai budu. Ina fata na fahimta. Kaga aksari mutanen mu wani lokaci mu muke nema ake damfaran mu fa. Idan ba a surkulla mana da wani yawa, misali yanzu ko addu'a wani ya ce ka masa addu'an baka ce yayi yanka ba, kamar ko addu'an ba za ta yi ba, ko ba ka bane? Zan karanta maka Yasin, amma sai ka yanka, in ba kai ana ganin kamar ba zai je ba, wallahi zai je. Duk addu'an da zaka yi ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka, ba sai ka abun nan ba. To mutane ko an riga an goge musu haddan nan, sun riga ya riga ya zauna. Wani inda baka ce masa wai zaka hada da wani abu ba dai, to yana ganin ka abu ba zai yi ba. To malam fa addu'a ka baka nemi abun sadaka ba. Ina ba na fahimta. To don haka Allah ya sa a dace. Wanne ɗaya? Na'am.
An Muhammad ibn
Eh, haka haka. An Muhammad ibn Abbad, an kawo daga Muhammad ibn Abbad radiyallahu anhu. Qala, yace sa'altu Jabiran, na tambayi Jabir Abdullahi, yace an hana Nabi sallama an sawmi yawmul jumu'ati, Annabi sallama ya hana azumi ranar juma'a? Kala, yace na'am. Wa za sai Muslim ya gara yace wa rabbil Kaaba, na rantsi da wanda yake Kaaba, annabi ya hana. Ina ba na fahimta. To wannan shine kafin wancan kenan. Muhammad ibn Abbad tabi'i ne, ba sahabi bane. Shine Muhammad ibn Abbadin kala yace na tambayi Jabir, na ji yadda annabi ya hana azumi ranar juma'a, yace ya hana. Ina fata na fahimta. Abu da ta yi magana wannan ranar juma'a da wasu suke yi, don akwai wasu malamai da suke wannan. Ma'ana in dai har aiki ne sai ranar juma'a, sannan kuma sai an hada da azumi. Ina fata na fahimta. Shi yasa na yi wannan bayani a kansa. To wannan kenan. Wa an Abi Ubaida maula ibn Azhar, wasmuhu, sunansa Sa'd ibn Ubaidin, kala yace shahidtu al-ida, na halirci ranan sallah ma Umar bin Khattab radiyallahu anhu, kala yace hadani yawmani nahar sallama an siyamihima, wa'annan kwanaki guda biyu wa sallama ya hana azumi a kansu. Yawmu fitrikum, ranan shan ku shine ranan buɗe bakin ku, min siyam, daga azumin ku. Sai wa yawmun nahri, sai ranan Sai yawmul akhar, sai rana ta biyu, shine takuluna fihi min nusuk, da kuke cin wato naman layoyin ku, an hana. Amma kun san shedan kullum kuma shedan bayan da zaka yi kai wani abu kuma shedan bai sa maka wani abu ba. Sannan akwai wasu kuma a wannan ranar suka yi azumi saboda wai biyan buƙata na shaidanunsu. Akwai littattafai irin na addu'o'i na bokancin nan, su fa zaka ga duk wani abun da addini ya hana kuma a lokacin za a yi. Akwai fa wanda na sani, wani malam wanda na sani, shi kuma tun da yake bai azumi ma, ko yana azumin a ranar sallah ka sallar layya da sallar azumi sai, amma yanzu ya mutu, Allah da ya gafarta masa abun gore yayi. In dai wannan ranar ne to sai yayi sallah kuma ran da aka sallah ba zai yi sallah ba. Sannan washe garin in sallar azumi ne sai ya yankan rago. Haka na sallar layya raguna guda biyu yake yankawa, sai yayi azumi kuma zai yi azumi ya zai yi wannan yankan, shi kuma haka aka daura shi. Wani riƙe baki azumin da yake yi, kaga annabi ya hana, to an gaya masa ne in baka ba dukiya za ta kare. To ka gani ko? To akwai irin waɗannan abubuwan zaka ga akasin haka ake yi. To kaga Umar ya ce Allah ya hana, man sallama ya hana azumi wannan kwanaki. To haka asalin shedan shi kuma yake, duk abun da aka hana sai an yi. To haka Allah ya sa a dace. To ma ko wanda ya ɗauki wannan ɗabi'ar ma to ya bar shi. Azumi iya ranar juma'a kada yan hana shi, sai dai ka yi Alhamis ka hada da juma'a, ko kan kana azumi ya zo ya dace da shi. Amma wai don biyan buƙata ko don wani abu, to ka gane Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana wannan. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, ya ce na har su sallama ya hana an saumi yaumaini, yin azumi kwanaki guda biyu, alfidr wan nari, ranan sallan azumi da ranan sallan layya. Wa anis sama na sallama ya hana mutum yayi sallah da kurman yafe. Kun san kurman yafe yadda yake? Mutum zai ɗauki mayafi ne kawai yayi gefe, sannan yana gefe, irin yadda ake mayafan wannan haka. Sannan sallama ya hana mutum hakan nan ya zo yi sallah da shi, shi ne ake kiransa kurman yafe. To shine ya ce an yahtabi ar-rajulu fi thawbi, wa shine mutum zai lullubu da tufafi ɗaya yanzu ya ce zai sallah da shi. To annabi sallama ya hana wannan. So sannan ya hana an salati ba da sufi wal asr, sallama ya hana sallah bayan sallah asuba da bayan sallah asar. In ba kuma da mun yi dogon bayani akan wannan, ba sai mun maimaita shi ba. Yin sallah bayan sallar asuba ko rakatul fijiri ko abun da duka mun yi bayani akan sa, wasu sai da wasu ba su yarda ba, saboda kowa kuma yana da hadisin da ya dogara akan sa. Akhrajahu Muslim, ya kawo bi tamamihi, da cika makon din wannan hadisin gaba ɗaya. Wa akhraj al-Bukhari, ya kawo as-sawma faqat, baka Bukhari ya kawo shi. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kala, ya ce man sallama yake cewa man sama yawman fi sabilillahi, duk wanda ya azumi rana ɗaya tak don Allah, ba'adallahu ko ba'adallahu, Allah ya zani sadar da wacce fiskansa anin nari, gabarin wuta, 70 kharifan, shekaru 70. Mana saboda darajar azumi na nafila kada in kai rana ɗaya tsakaninka da wuta shekara 70. To shi yasa ake gani ba ibadan da ke kai mutanen aljanna da sauƙi kamar azumi, sannan kuma shi yafi wahala. To da azumi rana ɗaya ta in kai, mun ɗauko wasu hadisai a farkon babin azumin. To don haka mutum ya dage ko jifa jifa mutum ya yi shi, kaga kayi azumi kwana 3, kaga shekara kusan 280 tsakanin ka da wuta. To don haka Allah ya samu dace. Sai babu Lailatul Qadri, babin da ke magana akan dare mai daraja. Dama alqadru shine daraja, dare ne mai daraja. A duk daren duniya ba daren da yake shi, shine kenan. Sannan ma qadrullah haka kadiri nan kuma ma'ana ba a girmama Allah gwargwadon girmama shi ba, shi kuma kenan. Can kuwa karkace abun da a'a, akwai wanda ba su girmama Allah gwargwadon girmama shi ba. To zaka alqadr shine daraja, dare ne mai daraja. Shi yasa Qur'ani da aka tashi saukarwa aka saukar da Qur'ani a wannan dare. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, mun saukar da shi Qur'ani a daren ne, dare mai daraja, saboda darajar wannan dare. An Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma ya ce anna rijalan, lallai wasu daga cikin mazaje, min ashabin nabi, wuru an nuna musu lailatul qadri, daren wannan mai daraja, fil manami, a cikin baccin su, fi sabil awakhiri, a goma ta ƙarshe, ma'ana a bakwai na ƙarshe, ma'ana a kwanaki 7 na ƙarshen watan Ramadana aka nuna musu. Annabi fagana na sallama yake cewa ara ruyakum, ni ma an nuna mini wannan abun da kuka gani. Kada hakika Tawada'at ta dace fi sabil awakhiri, daga cikin kwanaki 7 na ƙarshen watan Ramadana. A kwanaki guda 7 na ƙarshen watan Ramadana shine a cikin 10. Idan ka cike kwanaki guda uku da ake tsallakewa a 10 na ƙarshe, misali 25, 21, sai 23, sai 29. Saura nawa mu kwana 7? Ba saura kwana 7 ba, ko ba ka bane? To wannan inkiya ne Annabi sallama ya kawai ce a bakwai na ƙarshen nan, a cikin kwanaki 10 in aka cire kwana ko kwanaki 7, kwana nawa ya rage? Kwana 3. Shi ya tabbatarwa yake zuwa a neme ta a goman ƙarshe. A goman ƙarshe idan aka cire kwanaki guda uku, kwana nawa ya rage? Kwana 7. Ina fata ana fahimta ko? To haka za ka fahimci karatu. Amma ka ce ya dace a kwanaki guda 7 na ƙarshe, a'a, wannan ganewan zai yi wahala. Ina fata ana fahimta.
Ai aka sai na kamar Larabawa nan sun ɗauka ma ran 27 na ranar.
27 ba? Eh, ina zuwa akan sa shi ma. Yace tawatar fi sabil awakhir, in ka ce sabil awakhir, ai 10 na bakwai na ƙarshe ne ake nufi ai. Ko ba bakwai ba, ina ƙirga mana kafin mu zo an kwana 27 da suke magana akan sa. To wasu suka ce idan ka ƙirga a kwanaki guda 10 na ƙarshe, in ka cire kwana uku da ake neman sa ai, a kwanaki guda uku, 25, 21, 23, sai 27. Ba su ne ba ake neman Lailatul Qadr a kansu. A cikin kwana 10 in ka cire wannan, kwana nawa ya rage? Ba bakwai ba? A cikin 10, in aji mai kwana 30 ne, ba bakwai ya rage ba? Wannan kenan. Idan kuma za ka tafi a neme ta 27, ina fata ya fahimta. To nan kuma malamai suka ce in kai azumi 20 sai ka ƙara da kwana 7 na ƙarshe, ya zama nawa? 27. Ina fata na fahimta. Yanzu in ka cire wancan uku ka faka su gefe, in ka ɗauko 27 ka sa, ba 27 ba, to mana dan Lailatul Qadr yana taruwa gaba da kwana 27 na ƙarshen watan Ramadana. Ina fata na fahimta ko? In ka tafi akan wannan fa, amma in ka tafi kuma akan sabul awakhiri, akan 10 na ƙarshen watan Ramadana, inda 10 na ƙarshe watan Ramadana, awakhir kenan, 10 na ƙarshe, kaga an yi 20, sai a girga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. In ka haɗa da 20 nawa? Ya zama 27. Ina fata na fahimta ko? To wannan kenan. In ka tafi haka, to in ka tafi a bakwai na ƙarshe kawai, to ma'ana za ka tsaya ne a kwana 27. Ina fata na fahimta. Kun gane yanzu ai? To na kawo mana ne yadda kowane malami da yadda ya fahimta, yadda ya faɗa kenan a ciki. Ina fata na fahimta ko? To shine idan ka tafi kuma a single single, to za ka neme ta ne a 21, a 23, sai 27. Sai 25, 25, sai 27. Kaga nan ma an samu huɗu a wannan kwanaki ake neman sa. To amma idan kuma ka tafi akan awakhir din direct, to in ka ɗauko 20 sai ka nemi bakwai na ƙarshe, sai ka haɗa ya zama 27. To sai ka neme ta a daren 27, saboda me? Faɗan sabul awakhir din shi yafi yawa a hadisin din. To ba da kawai suna duba alaƙallu tabi'ul aksari, kadan yana bin abun da yake da yawa ne. Ina fata na fahimta ko? To don haka Allah ya sa a dace. To don haka ya ce to hakika ya dace fi sabil awakhiri, a kwanaki 7 na ƙarshen Ramadana, shine kwana 27. Faman kana mutaharriha, duk wanda zai neme ta, falyataharra, ya neme ta fi sabil awakhiri, a kwanaki 7 da ake haɗawa da shi zama 27 na ƙarshen watan Ramadana. To wannan shine kenan abun nan wannan hadisin yake nufi. An Aisha radiyallahu anha, ana sai manzo yake cewa taharraw lailatul qadri, ku nemi lailatul qadri fil witri, a cikin witri, min al ashr al awaqi, daga 10 na ƙarshe. Nan kuma witiri shine ga 21, 23, sai 25, to sai 27. Wasu ba su kan tunda ya ce witiri, wasu kai har 29 ma ana iya kaiwa, inda a witiri da za a neme ta. Iyakan 29 kaga nan ko ana neman ta sau biyar a wata kenan, a ƙarshen da ake neman ta. To wannan shi ne kenan. To tsakanin biyu ɗaya, a tsakanin biyu ɗan nan kan dai za a samu inda aka bi wa'annan kwanakin. Akwai kuma abun da yasa da yasa aka ɓata da wannan kwanakin ɗayan ba a gane shi ba. To don haka Allah ya samu dace. To don haka yanzu a taƙaice, in wannan kwanakin 27, to dai wallahu alamu, ana neman ta ne saboda mutum ya tsaya daga wajen ibadan Allah madaukakin sarki. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu fil ashr al-awsat min Ramadana. Bai gushe ba da yana itikafi a goman tsakiya na watan Ramadana. Summa atakafa aman, sannan ya sake yin itikafi aman a wata shekara, ya haɗa gaba ɗaya. Ya taɓa itikafi a goma ta tsakiya, sannan wata shekara kuma dai sai haɗa itikafin a goma ta ƙarshe, sannan sai ya tabbata a dinga ana goma na ƙarshe. Ba wai ya yi itikafi aman shekara gaba ɗaya yana itikafi ba, a wannan shekaran ya haɗa itikafi da ya yi a wancan itikafi goma na farko, a wata shekara da ya zo sai ya zo ya haɗa itikafi a goma na ƙarshen gaba ɗaya a wannan shekaran kenan. Ina fata kuna fahimta ko? Fata kafa ya yi itikafi aman a wannan shekaran, ya yi goma na tsakiya, ya yi goma na ƙarshe. Haka za ku fahimta. Amma kace ya yi itikafi shekara, kaga ba za ka kawo inda itikafi shekara ɗaya ba. To amma da ya saba yana itikafi dai a goma ta tsakiya. To fata kafa da wata shekara ta sai itikafi aman a wannan shekaran, ya ƙara goma na ƙarshe kuma. Jama'a kun fahimta ko? To haka za a fahimci karatu. Hatta idan kana layatul ida wa 20, sai da aka samu daren wato 21, hiya ita ce layatul lati yakhruju min sabiyatiha, shine daren da yake fita daga washe garin daga itikafinsa. Kana ya ce mani ta kafa mai duk wanda yi itikafi da ni, falyatakif, sai ya sake itikafi al-ashr al-awakir, goma na ƙarshe. Kaga ya hada kenan. Kun fahimci karatun ko? To wannan shine kenan. A sai da yayi goma na tsakiyan, aka kawo 20 din da yake fita, sai ya ce kai, duk wanda yake ya sake karawa. Saboda me? Saboda neman laylatul qadri. Yace fa kan haqiqa uritu hadhi lailata, an nuna mini wannan daren, uritu, an nuna mini wannan daren, summa unsitu, sannan sai aka mantar min da shi. Wa kan haqiqa ra'aituni, ni na ga kaina, asjudu, ina sujada, fi ma'in, a cikin ruwa, wa dinin, da tabo, min sabihatiha, a wannan washe garin. Almasjidu, to a wannan lokaci a wannan masallacin, ala arishi, akan kaba ne kai wannan masallacin sa wannan lokacin. Fa aka falmasu, sai aka yi ruwa ya cika masallacin. Wa kafa, cika ruwa cikin masallaci ne daga alqadru ne. Idan ruwa ya yi yawa a masallacin, to su suna kiransa da abun nan wa kafa masjidu. Sai masallacin ya cika da ruwan sama a wannan lokacin. Fa absarat aina ya rasul sallama, wato sai na ga ido annabi sallallahu alaihi wa sallam, ido na ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ala jafatihi, akan goshinsa, atharul mai wa dini, akwai gurbin tabon ruwa da tabo a fuskansa. Min sufi ida wa 20, a wayewan gari dare 21 din, haka na gani, in ji Abi Sa'idin al-Khudri kenan. Yayi shi yake ba da labarin itikafi da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ne ce fa absarat aina ya rasul sallam, ido na ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ido da ya gan shi ɗin nan, wa ala jabati, akan goshinsa, asarul mai, akwai tabon ruwa, akwai digon ruwa, waɗin da tabo, a washe garin 21 na wannan, a wannan shekaran. Sannan sai ce mu zarce kawai mu yi wannan itikafi. Ina fata na fahimta ko? To kaga a nan abin da ake so a nuna mana ba maganan itikafi yake so ya wannan ba, maganan neman da yatul qadri da ya gani ne. Ya gani sannan aka mantar da shi, ya ce tunda an mantar ba a gane wani kwanaki ba ne, to a wuce kawai da wannan itikafi. Amma maganar itikafi yana zuwa gaba. Abin da muke so mu gane a nan, halul mashahid, abin da ake buƙata a nan, maganan ganin laylatul qadr ake buƙata ne a guri. Ina fata na fahimta ko? Sannan kuma da itikafin da ya saba yi a goma ta tsakiya, sai ya hada da goma ta ƙarshen gaba ɗaya. To haka Allah ya samu dace. To sai babul itikafi, yanzu ne za a shiga asalin babi da ke magana wato akan itikafi din, ya ake yin sa. An Aisha radiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana, bai gushe ba, ya atakifu, yana itikafi. Itikafi kuma shine lazimtan masallaci don ibada, shine ake nufi da itikafi. To shine malai sun samu saɓani akan yin itikafi ba sai wata Ramadana ba ko sai wata Ramadana. Aksar wasu sun tafi in kana so kai ibada ba sai lokacin itikafi ba, kana iya yin kalaji masallaci don ibada. Amma abin da ya fi, inda aka fi sabawa, ana yin sa ne a watan azumi. To shi yasa jamhur sun tafi itikafi a yi shi lokacin azumi ya fi akan a yi shi ba lokacin azumi ba. Ina fata na fahimta ko? To da haka wannan shine kewa. Sai dai abin da su suke kiransa da halwa. Halwa shi kuma kanin itikafi ne, ma'ana mutum zai iya keɓe kansa saboda ibadan bautan Allah. Ina fata na fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya keɓe kansa ya yi lokacin sallah, lokacin da aka bashi annabtaka, wasu sun tafi a garul Hira saboda bautan Allah ya tafi haka. Ina ba na fahimta ko? To wasu daga cikin maluma wasu sun ce wani na iya yin halwa saboda bautan Allah, wasu suka ce a'a, ai wancan kafin a aike shi ne, bayan aike Annabi sallallahu alaihi ya yi hakan. Tambayan ku nake, akwai hadisi bayan Annabi sallama ya zama annabi ya yi halwa? Akwai? Akwai shi? Kaga babu shi. To siyasa halwa Annabi sallama dama ya yi shi ne lokacin, in kuka kula lokacin din bai da babiya, sannan kuma lokaci ana son annabtaka ya sauko masa da shi yasa ya koma gefe yi. Amma kuma tunda aka bashi wannan, to ba inda yake da kansa don ibada, duk ibada yana nuna mutane ne. Amma yanzu akwai daga cikin daidaikun malami akwai wanda suka ɗauki wannan har ba zai zo masallaci kwana 40, wai saboda yana so Allah ya kawo masa wata karama, sai kwana 40 baya zuwa jam'i, baya sallan jam'i saboda khalwa, saboda ya samu wani wata ɗaukaka. To wannan babu shi a musulunci, farkon musulunci ne. Ina fata ana fahimta ko? Akwai wasu ababe guda biyu malamai suka ce shi a farkon musulunci aka yi su, sannan daga musulunci ya zo kuma abun din ba sunna ba ne. Iri in zaka fara aure ka fara da bazawara ko? Eh, ba haka ake cewa ba? Annabi sallama ya fara da shi. Lokacin din shi annabi ne? Tambayan ku nake, lokacin din. Eh, tambayan ku nake, lokacin shi annabi ne? Ba shi annabta ba. Ga manzo ne lokacin, annabi ne amma ba manzo ba ne. To ko manzo shine wanda yake zuwa da shari'a. To duk wanda ya ce maka ya ka fara aure da bazawara baka taba aure ba, wannan ya raina maka wayo ne. Yawwa, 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 ina fata na fahimta.
Kuma annabi yake da budurwa ga
Yawwa, wannan shine garanti mana, in daga baya sai ka ƙara in kana so. Yawa, to wannan shine kenan. In kuma kaga kuma ta maka babu laifi, in daga ka maka kun daidaita babu laifi. To wannan shine. To shine kenan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya takifu fil ashr awakhir, yana itikafi a goman ƙarshe daga cikin watan Ramadana, hatta wafa har Allah ya ɗauki ransa. Summa atakafa azwaju ba da sannan iyalansa su ma sun yi itikafi a bayansa, ma'ana bayan rasul Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sai babu laifi mata sun yi itikafi amma da sharadi, ba cuɗanya da maza, wannan babu laifi. Amma akwai cuɗanya da maza to bai dace ba. A wata lafazi man sallama ya kasance ya atakifu, yana itikafi ne kowace Ramadana. Fa idza sallan gadata, in yayi sallan azuba, ja'a makanahu, sai ya koma gurinsa allazi itakafa fi, wanda yake inda yake itikafi. Don itikafi ana bukatan ka keɓe guri da zaka zauna ka yi bautan Allah, ka bautan Allah ne, haka ake buƙata. Don wato wani asar sun zo, wasu malamai suka ce gurin zai maka shaida ranar tashin kiyama har ƙasan bakwai. Amma wannan wasu maganganu wasu malamai ne. Shi yasa ake buƙata ka keɓe wannan gurin ka zauna ka yi itikafin ka a guri. Ana so ko da rayuwarsa dai kafin ka rasu a rayuwanka ko so ɗaya ne ka yi shi, ko da na rana ɗaya fa ka je ka yi shi, ka samu wannan lokacin ka yi shi, ka samu faranga ka yi. Allah ya samu dace. An Aisha radiyallahu anha annaha kanat turajjilu Nabi sallallahu alaihi wasallam wa hiya haidu. Aisha ta kasance bata guje ba tana tsefe Annabi sallama gashin sa alhali tana al'ada. Wa huwa mutakifun fi masjidi, alhali kuma yana itikafi a masallaci. Wa hiya ita fi hujuratiha tana ɗakinta, yunawiluha rasahu, sannan ita yana miƙa masa kansa. Mana ɗakin Aisha da masallaci guri guda ne. Wasu kuma suka ce a'a, wasu fa suka ce inda take itikafin da inda annabi yake itikafin din babu nisa. Ina fata na fahimta. Amma maganar da yafi suka ce ɗakin din da babu nisa da masallacin, shi yasa yake miƙawa take masa wannan tsefe masa shi kansa din, alhali kuma tana da jinin al'ada. Saboda mata jinin al'ada kaga ba za ta zo masallaci ba. Shine kenan abin da yake nuna lallai ɗakin ta din ne ba nisa da shi masallacin. To da Allah ya samu dace. A wata ruwaya kana yadkhulul baita, bai shiga gida sai don bukatan dan adam in ya kama dole. To shi yasa yanda ake bukatan in ka yi itikafi ba bukatan ka bar gurin ka je gida, sai da in ya kama dole, wani abu ya kama dole sai ka je, to nan ka babu laifi. Amma wajen wasu maluma itikafi zai iya ɓaci, amma da in ya kama bukatan dole kamar yadda annabi yake, to babu laifi, zaka iya ka je gida ka dawo. To babu abinci ba mai kawo maka kuma kana so ka yi, ai dole ka je ka karɓa ka dawo, wannan babu laifi. Wa fi riwayatin Aisha an Aisha radiyallahu anha kala tace in kuntu, na kasance, la adkhulul baita, ina shiga gida lil hajati saboda buƙata, wal maridu ko rashin lafiya fihi a ciki, Fama asalu anhu, wato ba ma tambaya anhu game da wannan, illa wa ana marar, fashe ni ina mai wucewa ne kawai. Tace ita ta kasance takan iya shiga gida saboda buƙatar dan adam ko rashin lafiya fihi a ciki, to ba ta tambayan wani game da labarin, sai an tambayi wani aje a duba mara lafiya, tana iya zuwa haka. Ina fata ana fahimta ko? To wannan yake nuna mana a sai wannan babu laifi, mutum zai iya zuwa duba mara lafiya a gidan ka fa in ya kama dole za ka iya kaje ka duba, wannan babu laifi, ka je ka dawo. At-tarjilu tasrihu shari ne, shine zan tsefe gashi ne. To mene baka gane ka? In kuntu din, in kwanaki na ce mana yana ɗaukan mana inna ma cewa al'amari. Kuntu na kasance ni la'adkhulul baita ina shiga gida, lil lamu tamliki ne saboda haja, saboda buƙata. Wal maridu, haka na mara lafiya, fihi zan iya shiga gida a duba mara lafiya. Ina fata na fahimta. Ɗaya kenan. Wal maridu, in kana da mara lafiya, fihi a gidanka kai kaya ka je ka duba mara lafiya. Ɗaya kenan. Ta ce fama asalu anhu, fama asalu, ba na tambaya anhu game da wannan, anhu game da wannan larurin. Kawai yana zan iya shiga gida saboda biyan buƙata, sannan zan iya shiga gida saboda duba mara lafiya. Kai ma kana da dama ka je ka duba mara lafiya in a gidanka ne fa. Wannan kenan. Yace illa face wa ana ni maratu mai wucewa ne kawai in je biyan buƙata na. Misali kamar kuna ide ka ce to ko sai ka tambayi liman, ko sai ka tambayi abokanan zaman ka guri, a'a, ita tace dai haka take kuma ta je gida. Wannan kuma ba kowa dama inda ka da mara lafiya a gidanka ba sai ka tambayi ware ko ka tambayi liman ba, a'a, ka je ka duba mara lafiyar naka a gida ka dawo. Kai akwai wata ruwaya da ya zo mata kan iya shiga wajen makwabta ma ta duba mara lafiya. Yanzu an fahimta?
Za a wani na fahimta ne shi ka fahimta.
Yawwa.
Da na fahimci wannan hadisin amma mun tana cikin gida akwai mara lafiya cikin gida. Ta wuce kawai damu da shi sai abin da ya saka kai kuma.
Eh, shi ne duba mara lafiyan kenan ai.
A ba duba mara lafiya, tana da buƙata.
Eh, dai haka shi ne kenan ai. Eh, shi ne.
Sai ka wuce mara lafiya, sai ka biya buƙatar da ya kawo ka, sai ka tafi wata masallaci. Ba tare da ta gaishe da mara lafiya.
Duk da haka ma yana yi, duk da haka ma duk ɗaya ne, duk yana zuga haka. Ta kan iya shiga gida ta biya bukatan ka, ta kan iya shiga gida gida mara lafiya na nan mata wuce, sannan ta kan iya tsayawa ma ta duba mara lafiya, duk wannan babu laifi a kansa. Eh, ma'ana fihi ya ɗauki abu guda biyu. Wal maridu fihi, ina shiga gida, fihi a cikin wannan gidan akwai mara lafiya, in biya buƙata na in wuce, ko kuma in tambayi ya jiki, ko ba tambayi jiki, duka wannan babu laifi a kansa. Ina fata an fahimta. Mun fahimci juna tukun, kar mu wuce ban fahimta ba. To don haka wannan kenan. Sannan in kwanaki na ce mana in yakan ɗauka inna ma a wannan kenan na farko kenan. To shi ta ce ta kasance tana shiga gida, inna ma cewa lamari kuntu na ina shiga gida saboda buƙata. Sannan wal maridu mara lafiya fihi yana gidan, in duba shi in wuce, ko kuwa zan iya duba ba tare da ya tambaye game da matsalar mara lafiya ba, yadda ka faɗa kenan ɗazu, shi ma yayi daidai haka. Sannan inda mace wa kuntu haka ina shiga gida saboda buƙata, wal maridu game da mara lafiya fi yana cikin gida, in tambayi yaya jiki, kamar da ya zo wata gaya mana wata ruwa yana nan yana shiga gida mai duba wasu mara lafiya ba. Ta ji wace ba lafiya in je in duba yaya, wannan babu laifi a kansa. Amma duk fasaran da ka ɗauka yayi. Ina fata na fahimta ko. Na iya shiga gida saboda buƙatar ta ga mara, ba za ta tambayi jikin mara lafiya ta je, duk fasaran din a hakan ma yayi, babu laifi a kansa. Ina fata an fahimta. To haka. Wa an Umar ibn Khattab radiyallahu anhu kala ya ce, qultu nace ya Rasulullah, inni ni kuntu nadartu fi jahiliya, da na yi alwashi a lokacin jahiliya, an atakifa lailatan, zan yi itikafi dare ɗaya. A wata ruwaya yawman fi masjidil harami. Alwashi ne shi zai yi itikafi amma sai masjidil harami, sai a masallacin Kaaba a lokacin jahiliya. Kala annabi ce aufi binadrika, ka je ka cika baka alwashinka. Ma'ana tunda ya riga yayi to ya je yayi in ya samu dama. Walam yadhkur babu ruwatu yawman, wata ruwaya kan ba su kawo wuni ɗaya ko dare ba, a wata ruwaya kenan sukan ba su kawo wannan ba. To a sai kenan idan ka ɗauko abin da zaka iya to sai ka an ba zaka yi ba ya faɗi ka yanzu kana nan Jimeta ka sai ka ɗauki alwashi zaka yi itikafi a masallacin Makka, ka san akwai abin dubawa. Amma kuma fa duk an da Allah ya san da Allah ya baka kuɗi ka je sai ka yi. Amma sai ka haɗa shi ka ce to in Allah ya bani kuɗi na je sai na yi, to nan kuma sai ka yi. Amma Allah bai baka ba nan kuma ya faɗi a kanka. Amma ba a buƙatan yin alwashi abun nan banza banza haka.
An Safiyata bintu Huyayyin radiyallahu anha kala, tace kana Nabi alaihi sallama ya kasance bai gushe ba mutakifan, ya yi itikafi. Fa ataitu, na je masa, inji Safiya, azuruhu lailan, na kawo masa ziyara da daddare. Fa haddathu, sai na zanta da shi. Summa qumtu, sannan sai na juya, li anqaliba, saboda in juya in koma gida. Fa kama mai sallama, ya tashi da ni, li yakliba ni, saboda ya raka ni. Wa kana maskanuha, ita gurin zamanta ya kasance da inda ta zo ɗin nan tana gidan Daru Usama ibn Zaid, anan take, amma ta kawo masa ziyara ne musamman. Famara rajulani min al-ansar, sai mutane guda biyu daga cikin mutanen Madina, garin Madina suka zo, sai suka zo suna wucewa. Falamma ra'a, sada suka ga Annabi sallallahu yana tafiya sannan kuwa da mace, asra'a, sai suka yi gaggawa gaggawa, suka sha gabansa saboda su gani, saboda ko tsaye gumi ka san mutum yadda yake. To da suka Annabi sallama da daddare da mace, to su suka yi gaggawan wucewa. Annabi sallama da ya gani, fa kana sallama yake ce musu: ala rislikum, ku tafi a hankali, rislikum, tafi a sannu sannu, kar ku daina wannan gaggawan. Innaha, cewa ita Safiyatu bintu Huyayyin, ma'ana suna so su ganta su bada labari. Annabi ce a'a. Faƙala, sai suka ce: subhanallah ya rasulullah, tsarki ya tabbata ya Allah ya manzon Allah. A sai su tafiyar da suke yi ba don gulma ko don tsegumi ba, su ba sa so annabi sallama ya gansu. A wata ruwaya kenan fa. Faƙal annabi sallama yake cewa: inna shaytana yajri min ibn adam madarar dami, saboda shaydan yana shiga jikin dan adam yadda ka san jini yake gudana jikin haka yake shiga zuciyar dan adam. To shi yasa wa inni ni khashitu, ina jin tsoro, an yakzifa, kada shaidan ya wurga muku, fi qulubikuma sharran, a zukatan ku wani abu, mummunan abu ko kuma makamancin haka. Shi yasa na gaya muku ita Safiya ce. Ina fata na fahimta. Na farko kenan. Inna shaidan, saboda shi shaidan, ya jiri, tana gudu, min ibn awa, daga jikin dan adam, yadda ka san jini ke gudana. Akwai wannan fasara ma, amma zame suka ce abun da yafi inna shaida innan ya jiri ɗin nan min ibn adam ɗin nan yana shiga jikin dan adam, zuciyar dan adam, yadda ka san jini yake gudu a jiki haka yake shiga cikin zuciyar mutane. A haka dai a ɗibbauka suka fasara, kuma haka din ne, don a cikin zuciya yake zama yake rira mutane. To malam suka ce hadisin na ya fahimtar da abu ɗaya: dusan da mutum ya ganka a wani gurin da bai dace ba, amma kai kuma alhali ba rashin dace ne kai ka wannan gurin ba, to da wuri ka yi bayani. In ba ka ba za a maka mummunan fasara. Na eh ko bai tambaye ka ba, ka san dan adam ai shi ka ba su kai tambaya mai saboda zai yada. Ina fata ana fahimta ko? Saboda mai? Saboda ya yada wani abu. Misali mutum ya ganka ne kana tsaye da mace a wani guri daban inda ba a tsayuwa da mace, alhali kuma wani abu ne daban, ba tunanin ko wani abu. Inda ka san mutane da suke wani musamman yana ganin ka ba almajiri almajiri, to akwai abun dubawa. Misali akwai wani wanda yawa wani tambaya akan irin chatting nan da ake yi da mata, na fara na fahimta. To wancan yariyan bazawara ce, sai wani almajiri yake chatting da ita, ina fata na fahimta ko, sai ya tura mana irin fotunan soyayyan nan, ina fata na fahimta. Sannan sai tsohon mijin kuma yana son ta je ya ga wannan foton. Sannan kuma shi wanda ya ga wannan foton yana zuwa karatun wannan almajiri wanda yake karatu, sai ka tambayansa ya ce: akrama kalla, menene hukuncin wanda yake bata 'yan mata da fotunan batsa? To kaga shi yasa wani abun da yake so kenan, ina fata na fahimta ko. To kaga shi matarsa ce ya saka, to wannan kuma shi kuma ya ganta yana so, sai suna chatting a kada irin fotunan nan da haka, sai ya masa wannan tambayan. To kaga dai ke kaga tunda kaga wannan, kaga akwai wani abun dubawa a ciki. Shi da biyu yayi wannan tambayar, to sai ce masa ƙarshen matura wancan ɗin number, sai ce ga number na maka gida ne, ni ina son ta ne, me ya kai ka je ka duba chatting yannan chatting ne saboda in ɗauke mata hankali ne, ina fata na fahimta. Amma duk da haka sai da ya haɗa shi anguwa, duk da haka sai da ya haɗa shi anguwa. To ka gani irin wannan, in akwai lokacin da ake bukatan bayani, to sai kai wannan bayani. To shi ya ga za a raba shi, ya yi ta koma, ta ki ta koma, shi ko wannan kuma yana son ta. To suna irin wannan chatting haka, eh mai baby mai kaza kaza, sannan da wasu bayanai dai kai kam ya zo ziyara sai ya zo ya gani, hankali sai ya tashi, a ce to shi yasa a ce ba ta koma wajensa.
Ina fata na fahimta. To don haka Allah ya sa a dace. To Na Ba irin foton da ba foton ba za a ciki.
Hoton ba za a ciki ko? Ba hoton ba za a ciki.
To irin sa kenan.
Sai magana ta soyayya.
Sai da magana ta soyayya. Ina fata na fahimta. To kaga irin wannan, in akwai wani abun da ake kaga tunda ya tura masa numba, kaga da gaske kenan. Ni ko lalle lalle wannan da gaske yake, tunda ya tura ya ce ga numba ka kira ni in ga maka akan abun da ya faru. To don haka irin wannan, in kai wani abun da ana bukatan bayani, to kai bayani. Amma in baka ba, dan adam mutane dama ka suke buƙata. To don haka Allah ya sa a dace. To ina ga mun zo ƙarshe ko? To sai mu ɗaya na wa fi riwayatin, a wata riwaya ana cewa ita ja'at, ta zo ta zuruhu fi itikafi, ta zo dai ta kawo masa ziyara a itikafinsa, fil masjidi, a cikin masallaci, fil ashr awakir, a 10 na ƙarshe min Ramadana. Fa haddathat inda sa'atan, sun zo sun zanta ɗan ƙaramin lokaci. Sun makamat, sannan sai ta tashi ta miƙe, ta galibu ta juya. Faƙaman annabi sallama ya tashi ma tare da ya galibu, shi ma zai rakata, ya galibu ko zai ce zai rakata rakiya ne. Hatta idza balagat babul masjidi, har sai da suka zo ƙofar masallaci, inda babi Ummi Salma, summa zakara bi masana ka kawo da ma'anar wannan hadisin gaba ɗaya. To haka Allah ya samu dace. Daga.